أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A barkanmu da saduwa wannan karatu namu mai albarka na sahihan ladubba na musulunci, wanda babban malami Wahid bin Abdulsalam Bali ya wallafa wannan littafi mai albarka mai tarin ilimi a cikinsa. Abu na uku za mu tashi a wannan littafi shine ladubba na yin alola. Malam ya kawo abubuwa guda 12 a cikin wannan wato babi. Abu na farko, abin da ya kamata mutumin da zai yi alola, lokacin da ya kawo ruwa zai alola ko ya zo inda zai yi alolan, musamman ko a famfo ko wani abu makamancin haka, ya yi bismillah. Yin bismillah yana daga cikin ladabi na farko a cikin yin alola. Ya tabbata a cikin hadisi wanda Imam Tirmidhi ya rawaito, hadisin Sa'id bin Zaid, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce babu alola ga wanda bai ambaci sunan Allah ba. Malamai suka ce alolarsa bata cika ba, ba wai bata yi ba, domin ladabi ne. Alolarsa bata cika ba wanda bai ambaci sunan Allah ba, bai ce bismillahi lokacin da yake alolarsa ba. Sannan abu na biyu shine yin aswaki. Yin aswaki yana da matuƙar muhimmanci, wanda yana daga cikin sunna wacce yanzu aka kaurace mata, yana daga cikin sunnoni mahjurai. Ga mutum yanzu misali yana tafe cikin aljihunsa da aswaki, to wannan sai ɗaiɗaiku. Dakan wannan sunna ta yaɗu ƙwarai da gaske, duk da akwai wasu abubuwa na sabubba da suka zo wanda suka janyo wannan, to amma wannan ba zai zama uzuri ba ya zama an ƙaurace wannan sunnar mai girma. Hadisi ya tabbata wanda Imam Ahmad ya rawaito, wanda Abi Hurairah yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewar da ba dan wato kar in tsananta al'ummata ba, da na umarce su a dukkan sallar da za su yi su yi aswaki, haka na da kuma dukkan alolar da za su yi su yi aswaki. Wannan yake nuna cewar yin aswakin yana da matuƙar muhimmanci lokacin da za ka yi alola. Wasu za ka gani cewar lokacin sallah sai ga mutum ana cewar qad qamatu salah, ko kuma limami ya zo, sai ga ya ɗauko aswakinsa ya goga dan sunna. Wanda ya saba wannan dama ba datti yake bari a bakinsa ba. Amma ba ka yin aswaki, ka yi ciye-ciye, kai kaza, kai kaza, kai kaza, kuma lokacin da limami ya zo aka ce kad qamatu salah, ka nemi abu ka zo, duk wannan dattin na yini guda, ka ci mangwaro, ka ci ɗata, ka ci gyaɗa, ka ci waye, ka tada wannan, to bakinka zai tada wari. Ba mamaki da safe baka yi brush ba. Amma wanda kaga suna yin wannan cewar lokacin sallah sun mai da shi matsayin ibada, goga wannan da suke ibada suke, ba suna nuna cewar tada datti ba ne ba. Domin da kai wannan abun lokacin da ka tara datti a bakinka kuma ka zo ka sanya asuwaki ka ce za ka yi wannan, gara ka ƙyale shi, domin za ka tada wari a tare da kai. Tare da ya tabbata kuma lokacin da mutum yake karatun Qur'ani ko yake ambaton Allah, ba a son ya zama na wari yana fita, domin mala'iku musamman karatun Qur'ani suna zuwa har dab da bakin mutum su haɗa bakinsa da nasu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan ya tashi da daddare, abin da yake fara yi shine yin aswaki. Haka aswaki yana da matuƙar muhimmanci kafin kai alula da kuma lokacin da za ka yi sallah. Abu na wato gaba na uku a cikin ladubba na alula shine lokacin da mutum zai yi alula ya zama na ya tsantsanta ta, ya yi ta yadda ya kamata. Hadisi ya tabbata wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, Nu'aym al-Mujmiri yake cewa na ga Abu Hurairah yana yin alula, ya wanke fuskarsa, ya kuma kyautata alular tasa ƙwarai da gaske, ya kuma kyautata wanke fuskar tasa, sannan ya wanke hannayensa har sai da ya shigar da wannan wato gaɓar ta nan ta hannunsa ta ɗan shiga. Sannan bayan wannan ya wanke wato hannunsa na dama, ya kuma wanke na hagu, yakan shigar da gaɓoɓin. Sai ne bayan ya gama wannan alular tasa sai ke cewar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewar za ku tashi ranar kiyama kuna da farin sofa ne. Wanda ake kira farin sofa ne, asalin muhajjal sifa ce ta doki, doki mai fari biyar, fuskar safari, ƙafafuwansa guda huɗu nan farare. To al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a gane su ne wannan wajen yana haske saboda alwala da suke yi. Sai Abu Hurairah yake cewar duk wanda yake so ya zama na hasken sa ya ɗawaita, ya tsawaita wato wannan hasken nasa. Shine aka rawaito Abu Hurairah yakan ɓuya ya yi alwala har ya ƙara daga wannan gaban don hasken nasa ya zama na ya ƙaru, duk da shi ma a ɓoye yake yi, ba wai yana so a gani ba, ko babu wanda ya muwafaka da shi akan haka. Amma dai mutum ya tsantsanta alwala, wannan abu ne wanda yake mai kyau ƙwarai da gaske kuma mai falala. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi a cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito, Abu Hurairah yake cewa manzo Allah yake cewa shin bana shiryar da kai ba a bisa abin da yake kankare zunubai ya kuma wato daga darajar bawa? Abu Hurairah ya ce ka sanar da ni ya ma'aikin Allah. Sai ce ka yi alwala lokacin da ake cikin tsanani, musamman irin wannan lokaci na sanyi, mutum ya zama na ya alwala wacce take ingantacciya.
Ya tsaya ya tsantsanta ta ko ina, ya zamana ya kai ruwa tare da shi. Wannan abu ne wanda yake mai falala kuma yana kankare zunubai. Sai ce da yawaita tafiya zuwa masallaci, mutum ya zamana inda zai taka zuwa masallacin na ce taku ne mai yawa, wannan alkhairi ne babba ƙwarai da gaske. Sannan jiran sallah zuwa sallah, wanda galibi za ga cewar abin da al'ummar mu yanzu ba sa yi, limami zai zo yanzu misali ana jiran sa, sai ga cewar ƙoƙari ake yi dan minti ɗaya biyun nan da ake karawa, sai ƙoƙari ake a danna wani a ce ya zo yi sallah. Babu ladabi na bin wannan. Tare da wannan zaman da kake na jin sallah, jiran sallah, Allah yana kankare maka zunubi, yana daga darajarka, kuma yana rubuta maka ladan kana yin sallah. Sai ke cewar wannan sun yi aikin ribati. Wato aikin ribati shine tsare hanyar da za a zo a cutar da musulmi. Aiki ne wanda ladansa baya karewa ƙwarai da gaske ga wanda yake aikata wannan abu. Wannan aikin yana kamar shi ma aikin ribati da ladan mutum zai kasance dawwamamme kuma gwaggwaɓa. Abu na huɗu shine ba a son mutumin da ya zo zai alula ya zama ya zub da ruwa ko ya wuce gona da iri akan yin wato amfani da ruwa, musamman yanzu da ba mu amfani da buta ko ba mu amfani da mazubi na ruwa, famfo ne za mu zo mu sanya shi, sai ka ga mutum ya ƙura famfo yana yin alula. Wannan israfi ne kuma babu kyau a cikin musulunci. Musulunci ya hana wannan abu. Hadisi ya tabbata daga Abu Dawud, wanda hadisi ne ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, hadisin Abdullahi bin Mughaffal, Abdullahi dan Mughaffal kai afwan, ya ji ɗansa yana yin addu'a yana cewa: "Ya Allah, ka bani gida a gidan aljanna, farin gida kuma a ɓangaren dama idan na shiga aljanna." To sai Abdullahi dan Mughaffal ɗin yake gaya wa ɗan nasa, yake cewa: "Ya kai ɗana, ka roƙi Allah aljanna kawai, ka nemi tsari daga wuta, domin na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewar da zai kasance bayana al'ummata za a samu mutanen da suke yin ta'addanci a bisa yin tsarki da kuma yin addu'a." Ta'addanci a yin tsarki shine ka sanya ruwa ka yi ɓarnarsa fiye da yadda ya kamata, ko a wanka ko a alwala. Ga mutum yanzu misali zai wanka, sai an sanya masa daro guda ko botiki biyu, ya gama da wannan sannan ya zo ya yi amfani da wannan, ko kuma ya zo famfo ya ware shi yana ta zuba, ba mamaki yana hira ko yana wani abu makamancin, ko kuma mutum ne ba mai saurin yin abu ba, ya zama na yayi ɓarnar ruwa. Wannan bai daga cikin ladabi na musulunci, bai daga cikin ladabi na yin alwala. Abu na biyar shine mutum ya wanke hannayensa ya zama sun wanku sosai. Ya tabbata cikin hadisin Bukhari da Muslim, Abdullahi bin Zaid bin Asim al-Ansari yake cewar, yake faɗi a sufan alwalan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah an kawo masa ruwa, sai zuba ruwan nan a cikin hannunsa na dama ya wanke su sau uku. Da haka yana daga cikin cikar alwala mutum ya wanke gaban nan sau uku. Ba matsala ba ne don mutum ya yi sau ɗaya, matuƙar ya gama wannan gabar, ko ya yi sau biyu, duk ya tabbata a cikin sunna. Amma dai mafi cika shine mutum ya wanke sau uku. Wannan ba za ka haɗa shi da ladan wanda ya sau ɗaya ba. Abu na shida shine kuskuren baki da kuma shaƙa ruwa a cikin hanci. Kuma ana son mutum in zai yi wannan ya zama da ya yi iba da hannu guda ɗaya, ya ebi ruwan ya kuskura, sannan kuma ya sheƙa. Bayan ya zubar da ruwan ya sheƙa ya kuma fatar da shi. So da za ga wasu suna raba, wasu ma sai ga ba shaƙa hancin suke ba, dangwala hancin suke, ruwa suke a hancin nasu bai shiga. Tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi cewar wa balik bil istinshaq illa an takuna sa'iman, ka kai matuƙa bisa shaƙa ruwa sai dai in azumi kake yi. Kuma sau da za ga wasu a kuskuren baki, sai ga mutum ya zo ya kuskuren baki, amma zai iya sanya harshen sa ya ciro wani abu a cikin bakin nasa ya tofar. Wannan ke nuna cewa ka kuskuren bakinsa bai yi sa yadda ya kamata ba, bai fitar da abin da ke cikin bakinsa na datti ba. Duk da ibada ne, ba wai komai yake son sai ya fita a cikin bakinka ba, amma dai abin da ake so ya zama babu wani datti a cikin bakinka, ka fitar da wani abu na datti, musamman wanda zai ja sallah ko shi zai sallah shi kadai zai yi karatun Qur'ani, ba son ya zama wari yana fita a tare da bakin mutum. Hadisi ya tabbata daga Imam Bukhari da Muslim, wanda Abdullahi dan Zaidi yake rawaito, yake cewa cikin sufan alolan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanya hannunsa a cikin wannan ƙwarya ya ebi ruwa, ya guntsa ya rage wannan, bayan ya kuskura bakinsa ya shaki hancinsa da shi sau uku. Sannan abu na bakwai shine tsefe yatsu na kafa, wanda tana daga cikin abin da zai da yawa za ga mutane, sai ga mutum 10 sun yi alola, amma sai ga babu mutum ɗaya wanda ya tsefe yatsunsa na kafa, wanda ya tabbata a cikin hadisi wanda Imam Tirmidhi ya rawaito, kuma hadisi ne hasan. Luqaitu dan Sabra yake cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewar idan za ka yi alola To ka tsefe yatsunka, to ka tsefe yatsun hannayenka da kuma na kafa. A wani hadisin na Tirmizi daga Abdullahi dan Abbas ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewar idan ɗayan ku zai yi alola, to ya tsefe yatsun kafafuwansa, to ya sanya hannu ya tsefe. Har malamai suka sifanta yadda ake tsefe haka: kan sanya wannan ɗan yatsan ƙarami, sai ka sanya shi ka tsefe. Sannan kuma ya kasance kafa, musamman wanda yake yanayi na halittar fata ko kuma yanayi na ƙazantar su, suna yin kaushi da faso, zamana ko ina ruwa ya shiga, domin akwai azaba ƙwarai da gaske ga wanda yake barin lam'a a tare da shi, kamar yadda ya tabbata cikin hadisi manzo Allah yake cewa lil aqabi minan nar, boni ya tabbata ga digadigan da ba aka bar su da lam'a ba a wanke su ba. Abu na takwas shine mutum ya kai matuƙa, kamar yadda muke bayani, a bisa wato shakar hanci da kuma facewa lokacin da yake shakar hanci. Ya tabbata cikin hadisi da Luqait din ya rawaito, yake cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu tsantsanta alolan mu, mu tsefe tsakanin yatsun mu, mu kai matuƙa a bisa shakar hanci, sai dai idan azumi muka kasance mana, idan kada ruwan ya tafi ya zama ya karya mana azumi. Abu na tara, ga wanda Allah ya sanya yana barin gemu ko kuma Allah ya sanya shi mai halitta ne na gemu, to ya tsefe gemun nasa idan gemun nasa yana da yawa, ya sanya ruwa ya tsefe shi sosai, ya zama ruwa ya taɓa wannan fatar tasa ta wato haɓarsa. Hadisi ya tabbata daga Imamu Abu Dawud da sanadi wanda yake ingantacce, ya ce Anas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewar idan ɗayan ku zai yi alula, ya ebi ruwa wato a cikin hannunsa, ya sanya shi a cikin wato gemunsa, to ya kamfaci ruwa ka zuba a gemunsa, ya kuma cuccuɗa wannan gemun nasa. Sai manzo Allah bayan ya aikata wannan sai ce haka na Ubangiji na ya umarce ni ne. Sannan ya tabbata a cikin hadisi wanda Sayyidina Usman ya sifata sufa a sallan manzo alulan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yake cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewar idan mutum zai alula, ya wato tsefe gemunsa. Abu na tara a cikin ladubba na alula shine mutum ya kasance yana yawaita kiyaye alularsa, wato ya zama mutum ba wai dole sai lokacin da yake buƙata zai alula ba. Yana da falala ƙwarai da gaske mutum ya kasance yana zama da alula. Ya tabbata hadisi Imam Ahmad wanda hadisi ne hasan, Thauban bawa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewar ku kusanto, wato ku sanar da alkhairi, ku koyar da mutane, sannan yana daga cikin mafi alkhairin ayyukanku shine yin sallah. Sannan babu wani mutumin da yake kiyaye alola, ya zama kowane lokaci yana da alola, sai mumini. Akwai mutumin da za ga cewa duk lokacin da aka tada sallah sai kawai ya zo ya shiga cikin sahu, to yana nuna cewa kullum a shirye yake yana da alola. Amma akwai mutumin da za ga cewa sai lokacin da aka ce lokacin sallah yayi, lokacin zai je, sai ga ya rasa raka'a ɗaya, biyu, wani ma raka'a ɗaya zai samu, wani ma tahiyya, musamman wanda suke da nauyi a sun shiga ban ɗaki. Amma zaman ka da alola shine zai sanya ya zama duk kabbar harama da kai za a yi ta, kuma falala ce mai girma ƙwarai da gaske ya kasance lokacin da za a yi sallah mutum kabbar harama ana yi tare da shi. Wannan wanda yake wannan yana nuna cewa yana riƙe alola, kuma riƙe alola sufa ce ta muminai. Abu na 11 shine addu'a bayan mutum ya gama alola. Hadisi ya tabbata wanda Imam Muslim ya rawaito, Sayyidina Umar yake cewar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewar babu wani mutum daga cikin ku wanda zai yi alola, ya kyautata alolar tasa, ya alola irin yadda manzo Allah ya koyar da shi, sama bayan ya gama alolan nan ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Manzo Allah ya ce illa futihat lahu abwabu jannati thamaniya. Daga karanta wannan Allah zai buɗe masa kofofin aljannan nan guda takwas, yadkhulu min ayyuha ma sha'a, zai shiga wacce ga dama. Wannan falala ce mai girma ga dukkan wanda yake zai yi alula sai ya riƙe ta: la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Sai abu na gaba, sallah raka'a biyu bayan yin alula, wanda ladabi ne na cikin yin alula mutum ya sallah raka'a biyu. Kayi alula, duk lokacin da kayi alula ka samu wani waje da zaka zauna kai sallah raka'a biyu, musamman lokutan da ya halatta a yi sallah a cikin wannan lokacin. Ya tabbata hadisi wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito, hadisin Abi Huraira, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya Bilal lokacin sallah a fajr, sai ke ce masa: ya Bilal, Ka sanar da ni wani aiki ka kasance kana aikatawa a cikin musulunci, domin lokacin da na je Isra'i na ji takun takalminka a gabana a cikin aljanna. Sai Bilal yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam to shi bai san wani aiki da yake fatan zai kai shi ga wannan matsayin ba, sai dai ya kasance duk lokacin da ya alola sai ya sallaci wato sallah raka'a biyu a duk lokacin da ya wannan falalar. Kuma a dare da rana babu wani lokaci da Bilal zai yi alola ba tare da ya sallah raka'a biyu ba. A wannan ya samu wannan falalar. Muna fatan Allah ya tabbatar da mu akan musulunci, ya ba mu ikon aikata ayyuka na alkhairi wanda za su sanya mu.